إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa, saƙon da khutba ke isarwa a wannan Juma'a, wadda 5 ce ga watan Rajab na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 12, Disamba kenan, shekara ta 2025, shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam da kuma matsayinsa a cikin addinin Musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna shaida cewa shi kadai ne ya cancanci bauta, baya da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne, kuma muna shaida cewa Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, manzansa, kuma kalmarsa ne wadda ya jefa a Maryam, da kuma ruhi ne da ya halitta daga cikin rayukan da Allah ya halitta na duniya. Bayan haka, ya ku musulmai, mu sani cewa a aƙidar musulmi yin imani da dukkan annabawa da manzanni yana daga cikin tushe daga cikin tushen aƙidar musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambata a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara aya ta 285, cewa ar-rasul, manzo sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da abin da aka saukar zuwa gare shi tare da mu'minai. Kowa yayi imani. Kowa ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, da mala'ikun Allah, da littafan Allah, da manzanninsa. Ba ma bambancewa tsakanin wani manzo da wani, mu ce wannan shine namu, wannan ba namu ba ne, ko wannan muka yi imani da shi, ba mu imani da wancan ba. Haka kuma mun yi imani cewa Allah maɗaukin sarki ya fifita wasu annabawan akan wasu da wasu falololi wanda ya ba su. Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa a suratul Baqara aya ta 253 cewa waɗancan manzanni mun fifita sashen su akan sashe. Daga cikinsu akwai wanda Allah maɗaukin sarki ya yi magana da shi, kuma Allah ya fifita su daraja-daraja har ya zama cewa baki da ƙolin su a daraja da fifiko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Isa alaihi salatu wassalam a matsayinsa na ɗaya daga cikin annabawan Allah yana da matsayi mai girma a cikin wannan addini namu na musulunci, kamar yadda Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana. Ya ku musulmi, daga cikin wannan abin da Alƙur'ani ya bayyana shine cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kalmar kun, ma'ana ka kasance, saboda haka sai ya kasance a matsayin Isa alaihi salatu wassalam ba tare da mahaifi ba kamar yadda sauran ‘yan adam suke. Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa a cikin Alƙur'ani a suratul Nisa aya ta 171 cewa shi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryama manzo ne na Allah, kuma sa'an nan kalmar sa ce ta cewa kun ya jefa a Maryam, kuma da rai ne daga cikin rayukan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Bayan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata ayan cewa da kanta Maryam alaihi salatu wassalam, lokacin da aka yi mata bishara da haihuwan Isa, sai ta ce me, ta yaya zan samu ɗa alhali babu wani mutum da ya shafe ni, sa'an nan kuma babu wani mutum da ya shafe ni? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mata haka nan Allah ke yin abin da ya so, yana halitta abin da ya so, sa'an nan idan ya hukunta wani al'amari ba wata wahala, abin da kawai yake ce ma abin nan ka kasance kaza, saboda haka sai abin ya kasance, saboda iko na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan Allah madaukin sarki ya ce lallai misalin Isa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala kamar misalin Adam ne alaihi salatu wassalam. Adam alaihi salam an halicce shi, kuma Allah madaukin sarki ya halicce shi daga ƙasa. Sa'an nan sai Allah ya ce masa ka kasance, ma'ana kasance a matsayin Adam, sa'an nan ya kasance kamar yadda Allah yake son ya kasance. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, cikin tafsirin wannan aya yake cewa faɗan da Allah madaukin sarki ya ce misalin Isa a wajen Allah yana magana akan ƙudurar Allah madaukin sarki na halittarsa ba tare da uba ba. To kamar Adam ne, saboda Allah madaukin sarki shi ya halicce shi daga mai, ya halicce shi shi babu uwa, sa'an nan babu uba. Ya ma halicce shi daga turbiya ne, sa'an nan ya ce masa ya kasance, kuma ya kasance. Ibn Kasir ya ƙara da cewa to wanda ya halicci Adam alaihi salatu wassalam a wannan irin yanayin, To yana da ikon ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam da kowane irin hanya. Kun ga halittar Adam alaihi salatu wasalam ba uwa ba uba, shi ma ya fi zama abin mamaki fiye da halittar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Bayan haka ya ku uwa, yana daga cikin abin da mutum idan ya lura ya yi nazari akan ayoyin Alƙur'ani zai ga cewa annabawa Allah maɗaukin sarki yana jingina su ga iyayensu maza waɗanda suka halicce su. Misali, wa wahabna li Dawuda Suleiman. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar. Allah yana jingina annabawa zuwa ga iyayensu da suka haife su, ubanninsu. Amma idan mutum ya yi nazari a cikin Alƙur'ani zai ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ya jingina shi zuwa ga mahaifiyansa har aya ɗaya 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 har 22 daban-daban a cikin Alƙur'ani. Isa ɗan Maryam, ɗan Maryam, ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, domin ya zama cewa gaba ɗaya an kore shi daga dukkan wani abu na haƙƙin bauta, an kore shi daga jingina shi akan cewa shi wani ɗa ne na Allah ko kuma yana da wata musharaka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya dinga maimaita a wurare daban-daban. Duk wanda ya nazari zai ga waɗannan ayoyi a abin a cikin Alƙur'ani. Daga cikin su akwai faɗan Allah madaukin sarki a cikin Suratul Baqara har wuri biyu, aya ta 87 da ta 253, cewa Allah ce mun baiwa Isa ɗan Maryam albayyinat, wato bayani bayyananne, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka taimake shi muka karfafe shi da abin nan ruhul qudus, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Sa'annan a wata aya ta Ma'ida ta 75 Allah madaukin sarki ce shi Masihu ɗan Maryam bai kasance ba face manzo ne, kuma wasu manzannin sun wuce kafin zuwan sa, ma'ana manzanni sun zo sun wuce kafin zuwan shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, haka shi ma zai zo ya wuce saboda ba abin bauta ba ne, ba dawama zai ba. Sa'annan Alqur'ani ya bayyana cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba abin bauta ba ne, sa'annan kuma ba ɗa ba ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A ayar Suratul Nisa Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku yi imani da Allah da manzanninsa, kar ku ce guda uku ne, intahu, ku hannu, ku hannu daga wannan magana, shine mafi alheri gare ku. Ku sani cewa Allah madaukin sarki abin bauta ne shi ɗaya rak, sa'annan tsarki ya tabbata a gare shi a ce wai yana da ɗa, kuma shi ne mamallakin duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, kuma Allah ya isa ya zama wakili. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa a wata ayan tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba abin bauta ba ne, yake cewa ka faɗa cewa Allah shi ɗaya ne. Allah shi ne kowa yake nufi da ya biya masa buƙata, bai haifi wani ba, kuma Allah babu wanda ya haife shi, kuma babu wanda ya kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, mu sani cewa Isa alaihi salatu wassalam bawa ne daga cikin bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin Suratul Nisa aya ta 172 Allah yake cewa Annabi Isa bai taɓa kyamar kasancewa, Almasihu bai taɓa kyamar ya kasance bawa ga Allah maɗaukin sarki ba, balle kuma mala'iku waɗanda yake makusanta da Allah maɗaukin sarki. Sa'annan Allah ya sake faɗa a cikin Suratul Maryam aya ta 30, lokacin da ta je masu da shi a matsayin ta haife shi babu uba, suna tuhumata, shi da kansa ya magana, Allah ya sanya magana ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya na zama, ya sa ni daga cikin annabawa. Sa'annan ya faɗa a cikin Suratul Zukhruf aya ta 59 yake cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba kowa ba ne face bawa ne wanda yake muka yi ni'ima a kansa, kuma muka sanya shi ya zama abun buga misali ga Banu Isra'il. Sa'annan a cikin hadisin da Ubadata ya ruwaito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shaida cewa babu wanda ya cancanci abota masa sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah. Sa'annan ya shaida cewa Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, manzansa, kuma kalmar sa ne ya jefa ga Maryam, kuma raye ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. Ya shaida cewa aljanna gaskiya ce, mutum ya shaida cewa wuta gaskiya ce, to Allah zai sanya shi aljanna a bisa abin da ya kasance na aiki, imanin da yake da shi.
na waɗannan abubuwa, Allah sai maɗaukin sarki ya sanya shi aljanna. Isa alaihi salatu wassalam har yanzu annabi ne daga cikin annabawa, kuma ɗaya daga cikin manya-manya guda biyar waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ambata, wanda suka ɗauki nauyin wahalhalu, manyan wahala dangane da da'awa da isar da saƙon Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a suratul Ahzab aya ta 7, to a lokacin da muka riƙe alƙawari daga annabawa, muka riƙe alƙawari daga gare ka, kai ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Nuhu, da Ibrahim, da Musa, da Isa ɗan Maryam, muka riƙe alƙawari daga gare su, alƙawari mai kauri. Wannan ya nuna waɗannan annabawan da aka ambata su guda biyar su suka fi kowa matsayi daga cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin wata aya ta Nisa, aya ta 171, cewa shi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryama manzan Allah ne, Rasulullah. Bayan haka Alƙur'ani ya bayyana cewa shi Isa ya zo da saƙo ne na musulunci kamar kowane annabi daga cikin annabawan da suka gabace shi, kuma Allah ya aiko shi domin cika, ya zama cikamakin saƙon da Allah maɗaukin sarki ya aiko ta hannun manzannin da suka gabace shi, kuma yana mai ba da bushara na cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo bayansa. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Saff aya ta 6, yake cewa lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce, ya ku bani Isra'il, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ina gaskata abin da ke ya gabace ni na daga littafin Attaura da aka saukar ma Musa alaihi salatu wasalam, wa mubashiran, kuma ina mai yin bishara gare ku cewa akwai wani manzo wanda yake ya'ti, wanda zai zo a bayana, sunansa Ahmad, ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya faɗi wannan har a littafin su akwai wannan, amma me ya faru lokacin da ya zo masu da gaskiya? Sai suka ce ina, wannan sihiri ne bayyananne. Bayan haka, daga cikin matsayin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya aike shi zuwa ga Banu Isra'il, kuma Allah ya bashi ikon rayar da matattu da kuma warkar da makaho, makafi da guragu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratu Ala Imran da Allah madaukin sarki ya aiko shi a matsayin manzo zuwa ga Banu Isra'il, yake ce masu, na zo maku da wata aya daga Ubangijinku, ina halittawa daga yumɓu, in yi kamar in mulmula kamar abin nan sifar tsuntsu, sa'an nan in hura masa sai ya zama gashi nan da rai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace sa'an nan ina warkar da makafi da kutare, kuma ina rayar da matattu da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ina iya ba ku labarin abin da kuke ci a gidajenku da abin da kuka adana kuka ɓoye a gidajenku. A cikin wannan, in ji Allah maɗaukin sarki, akwai aya gare ku in kun kasance kuna mumini. Bayan haka, daga cikin matsayinsa alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi daga kisa wanda aka yi niyan a kashe shi ta hanyar ɗaga shi zuwa sama. Har yanzu Annabi Isa alaihi salatu wassalam a aqidar musulmi yana nan da ransa, bai rasu ba, sa'an nan zai sauko, zai dawo ƙarshen zamani, zai hukunci da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin suratul Nisa aya ta 158 Allah ya ce, bar rafa'ahu Allahu ilai, a'a, Allah madaukin sarki ya ɗaga shi zuwa gare shi, ma'ana ba kashe shi ba. Allah kuma mabuwayi ne mai hikima. Muslim ya rawaito daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah madaukin sarki, tabbas Isa ɗan Maryam zai sauko yana a matsayin mai hukunci na adalci. Bayan haka, ya ku uwa, lalle ne mu sani cewa duk da abin da Isa alaihi salatu wasalam yake da shi wanda Alƙur'ani ya ambata, wanda muka hakaito da wanda ba mu iya hakaitowa ba saboda lokaci, to da wannan ɗaukaka tashi, to duk da haka bawa ne daga cikin bayan Allah maɗaukin sarki. Ba abin bauta ba ne, kuma bai mallaki duk wani abu na tasarrufi ba sai abin da Allah maɗaukin sarki ya masa izini. Kai daɗi akan haka ma, Allah maɗaukin sarki sai ya tuhume shi ranar tashin alkiyama dangane da abin da aka jingina masa na cancantar bauta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a lokacin da Allah zai ce ma Isa ɗan Maryam, shin kai ne, kai da kanka, kai ne ka ce ma mutane, ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin abubuwan bauta guda biyu koma da bayan Allah? Wannan magana ta yi ma Annabi Isa nauyi, zai ce subhanak, Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, baya kasancewa a gare ni in faɗi abin da yake bai cancanta ba, ba ni da haƙƙi a kai. Amma idan na faɗa, alal haƙiƙa ka sani, domin ka san abin da ke cikin zuciyata, ban san abin da ke tare da kai ba, sa'an nan kai ne masanin abin da yake fake. Ya ce ban gaya musu komai ba ya Allah, sai abin da ka umarce ni da shi na cewa ku bauta ma Allah Ubangiji na sa'an nan Ubangijinku. Na kasance a matsayin mai shaida lokacin da nake da rai tare da su, amma bayan komawa ta zuwa gare ka, to kai ne mai kiyayewa a kansu kuma kai ne mai shaida akan komai. To Allah maɗaukin sarki Isa alaihi salatu wassalam ya wanke kansa. To Allah tabaraka ta'ala ce to wannan rana ce wadda yake masu gaskiya gaskiyar su za ta amfane su. Saboda haka Allah ya wanke Isa alaihi salatu wassalam daga dukkan abin da Allah ya jingina masa, babu wata tuhuma. Sa'annan kuma mu sani cewa duk da matsayinsa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mu sani cewa matsayin annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu'jizansa ta fi mayewa da abun mamaki da kuma tabbata da dawwama akan mu'jizan da Allah ya ba kowane irin annabi daga cikin annabawa. Sa'an nan kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran su, shugaban su, ba su kaɗai ba, duk ‘yan adam gabaki ɗaya, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne shugaban ‘yan adam gabaki ɗaya a ranar tashin alkiyama. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sanya mu tsaya inda Allah madaukin sarki ya aje mu, Allah madaukin sarki ya ba mu imani da waɗannan manya-manyan bayi waɗanda ya zaɓa ya aiko su zuwa ga duniya domin shirya da duniya. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu, ya kare mu daga dukkan musibu da fitintunu na wannan zamani, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba.